Mai tambayar na cewa assalamu alaikum. Malami, ne bambanci tsakanin waƙa da waƙe? Waƙa shine zuban kalmomi da suke da ƙafiyoyi a ƙarshe. Babu kiɗa, babu rawa. Shi kuma wannan shine waƙe. Ita kuma waƙa ita ce wanda ake haɗawa da ganga. Kowanne a musulunci yana da matakinsa, kamar da waƙe mun faɗi cewa wani abu ne wanda halali ne kai tsaye, matuƙar an kiyaye sharuɗan da muka ambata ɗazu. Amma ita waƙa takan halatta a musulunci tsakanin mata ne a ranar sallah. Kamar da Sayyidina Abubakar Siddiq ya taɓa shigowa gidan manzo Allah ranar sallah. Annabi yana kwance a baranda ya rufe kansa da mayafi. Abubakar ya shigo da ya gidan nan Aisha gidan yarsa ce. Yana shigowa sai ya samu Aisha ta tara 'yan matan garin Madina. Ana kiɗan irin ƙwarya ɗin nan. Suna rawa. Sai ce kai a mizmaru shaitan fi baiti rasulillah, ke fiyanan shaitan a gidan manzon Allah. Manzala sai ya buɗe mayafinsa. Ya ce Abubakar ƙyale su, li kulli qaumin idan wa hadha iduna. Kowace mutane suna da ranar idin su. To mu kuma yau ranar idin mu ne, bas tunda su ya su ne su yi hidimar su babu komai. Amma duk da haka wasu ya harayi eh saboda manzo Allah gashi yana kwance. Annabi mutum ne mai karamci da ba zai iya cewa matan su fita ba. An gane? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sanar da aure da dimdifa, kamar da yake Adabuz Zifaf na Albani, ku sanar da ku shelanta aure da dindifa. Yanzu da muka shigo a wannan muka ji wannan gidan ana ta kiɗan shantu, ana ta kiɗan ƙwarya, ana ta waye, mata su ya su suna ta rawan su, babu batsa, babu rawan banza, babu dressing mara kyau, ba ƙauyawa musulunci ne ba dan sun lalata shi ba. Ƙauyawan yanzu ya zama wani abu daban ai. Wallahi alazim, akwai ƙauyawa da na gani a wannan gwanda ko a tafi naka. Wallahi alazim, kaga an ji fi naka ai akwai ɗan sutura kaɗan ai. Amma nan a tsakiyar la aka sa wani gado, aka yi wani decorating ɗin shi da fulawoyi da waye da waye da waye. Ana ƙauya, matan nan sun saka body hop, sun saka t-shirt, sun saka zani, ba ɗan kwali, wata ta ɗaura ɗan kwali, iya ɗan kwali, suna rawa. Abokanan ango suka zo kusan mota 10 suka shiga ciki, mace ɗaya namiji ɗaya, mace ɗaya namiji ɗaya, mace ɗaya namiji ɗaya, ana yi ana kai. Ba an lalata ƙauyawan ba? Shi yasa inda a ce ba dan wannan ba, iya ku ya ku mata. Eh, ku je ku samu ɗan wani fili kulle, ku sa ku sakata ta ciki, iya ku ya ku. Duk wanda ku aje mai gadi mace a waje, kar ku aje namiji ma yana ɗan gadi yana ɗan leƙe. Ku ajiye mace, in mace ta zo ta a bata ta shiga, in namiji ya zo a hana shi shiga. Wannan halali ne, babu batsa. Kaga yanzu kuma masu kiɗan ƙwaryan ma da ake ɗauko su ma batsa suke yi. Magan da suke zaka ji babu kyau, babu kyan ji. To wannan shi lalata abin. Da haka waƙe shine wanda babu kiɗa a ciki, waƙa ita ce wadda take da kiɗa, shine wanda inda Allah yake cewa a abin nan wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun. Ina zaune a gida mai ɗaki ɗaya, mai tambaya ta biyu kenan. Yace ina zaune a gida mai ɗaki ɗaya, sai na saki matata, sai ta ce sai ta yi idda. To malam, za mu kwana ɗaki ɗaya ne da ita? To ita dai ka'idar musulunci shine la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Allah ne ya yi hukunci cewa idan ka saki mace saki ɗaya ko saki biyu, Allah ya ce kada ku fidda su a gidan. Doka ta farko. Su ma kasu ce da gidan ubana ai, su ma kada su fita. Allah ya ce sai sun kawo alfasha mabayyaniya. Wa tilka hududullah. Allah ya ce wannan fa iyakoki Allah yayi, kar wani ya kuskure ce zai tsallaka. Ka'idar musulunci ne in ka saki mace saki ɗaya, to za ta zauna a gidanka ta yi idda. Idan ma abociyar ciki ne, idan ka sake ta da cikin wata ɗaya, za ka jira sai ta haihu wata 9 kana gadi. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Za ka yi wata 9 tana zaune a gidanka. Idan kuma ba ma abociyar ciki bace, sai ta yi jini guda 3 in ma abociyar jini ce. An gane? Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in. Idan ko ba ma abociyar jini bace, za ta yi wata 3. Wallahi yasna min mahidi min nisaikum irtabtu faidatuhunna salasatu ashhurin. Za ta yi wata 3. Haka za ka zauna, wannan Allah ne ya tsara. Idan baka da niyyar maida can ta gama wannan wata 3, sai ka ji yadda ita. Wa matti'uhunna alal musi qadaruhu alal muqtidi qadaruhu mata'an bil ma'rufi. Sai ka dan yi wani adashanka, dubin ka 200 ne, dubin ka 150 ne, in ta gama iddata sai ka ɗauka sai ka bata. Sai ka ce to za ta tafi gida, ce wallahi zan koma gida tunda dai gashi abin ya gagara baka maida ni ba. Ce to ga wannan musulunci ne ya ce ai bai ajiyar da ke da matti'uhunna. Sai ka ɗauka sai ka bata.
Allah ya ce idan kai mai arziki mai wadata ne, ka mata gwargwadon wadatarka. Idan kai talaka ne, Allah ya ce kai mata gwargwadon talaucinka, kada ka bar ta haka tafi. Shi yasa Allah ya ce haqqan 'alal muhsinin. Allah ya ce wannan haƙƙi ne ga wanda suke kyautatawa, masu kyautatawa. In ka kayi to ka zama mutumin ƙwarai sosai. Wannan dan abin da zaka mata na ihsani sai ga Allah ya sa kuma soyayya ta dawo, an ji an ƙara mai da auren. Ai Allah ya tsara komai. Da haka wannan zaman da za ta yi a gidanka shi yasa musunci cikar ta fita. A lokacin ai matarka ce. Matuƙa bata gama idda ba. Shi yasa idan har kaga abin da take da misali kazanta ne a gidan, ba ka son kazanta. Ka zo ka samu can yaro ya kashi ba a zubar ba, nan ba a share ba, ban gida ba a wanke ba, tile ba a yi mopping ba, waye tauto ba a cire ba. Kawai sai ya ga daga sakin ta satin ta ɗaya biyu sai ya ga ta gyaru kawai. In ka zo gida sai ya kama an fenta gidan, kama an wanke shi. Kaga gidan yayi tsiral, kana shuwa ka ji turaren wuta tun daga waje. Komai yayi kyau. In dai ga ta gyara sai ka ce mata, wai wa yake aikin gidan nan? Ce wallahi ne ke yi. To me yasa da ba kya yi? Ta ce kawai tsautsayi ne, sharrin shi ɗin ne. Kin yi alƙawari kin gyara? Ta ce wallahi na yi alƙawari. Shikenan na maida ki. Shikenan. Idan yanzu a gidansu za ta yi kwalliya da za ka ga, ta za ka gani? In a gidansu za ta yi wannan tsaftar ba za ka gani ba ai. Sai ta je ta gyara ma a gidansu, ta gyara sama da kake so ma, ta kuma baka gani ba. Kazanta da ba gani ba ya tsafta ce ai. To yasa musulunci ya ce a ta zauna a gidan. Allah ya ce za ku gane amfanin juna. Shi yasa Allah ya ce in ma kun rabu to wala tansawul fadla bainakum. An wa juna rana ai. Da haka idan tana zaune tana iddata, kai kuma ka tashi da safe sai ka fito wajen mai shayi ka siyo shayin ka na 30 da biredin ka na 70 ka zo ka sha, kafin ka fita ma kafin ka ka fara jin wata yunwa. Ita kuma dole za ka ciyar da ita abincin da ka saba ciyar da ita. Sai ka siyo, ta ce ka siyo ta, me za ki karya da shi? Ta ce to ba matsala, a siyo min spaghetti leda ɗaya, a haɗo min da sardine gwangwani ɗaya 300, a siyo min madara pik a karya wata ne ai, a siyo min madara gwangwani ɗaya, idan ma baka da kuɗi ka haɗo min da Milo da Ovaltine, sannan a kawo min ƙwai guda huɗu, a haɗo min da biredi jumbo. Me kai yake? Ta karya wancan ne ai. Baba ya miki dariya ne. Yayi yawa? Karyawa za ta yi ai. To kaga idan har Allah ya, idan kaga cewa fa kai matan nan fa duk rashin mutuncinta, tuwo da take dafa an fa ashe fa ta mun rana fa. In ka ajiye kayanka yadda ka zubar da su a ɗakin haka zaka dawo ka samu, da kuma za ta ɗan wanke maka ko ta ɗan ɗaura ta sama a waje ɗaya, za ta ɗan share ma ɗakin ka, za ta yi kula yaranka, za ta kula da su kaza. Sai ga fa ashe fa akwai matsaloli fa sakin nan. To Allah ya ce to sai ku zauna sai a duba. In rida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah ya ce idan sun nufaci sulhu, Allah zai daidaita tsakaninsu. Idan ta gyara shikenan. Wani soko a satin nan. Eh ba. Kai ai ina fama ba. In ka zama malami zaka ji abu kala kala. Ya saki matar shi saki ɗaya. Da ya sake da saki ɗaya sai to ɗaki biyu ne a gidan. Sai kuma falo da kwana. Tana idda ta ce min zan fita, nace a malam ba ki fita ba, za ki zauna ki idda. Ta ce malam ya ce sai na fita, nace a Allah ne ya ce ki zauna. Da aka ya ɗauko malamin da ya yarda da shi ya gaya masa, shi kuma malamin ya tsoron Allah ya karanta masa Qur'ani. Shikenan ya ce to ta zauna ta idda. Na ce kuma a gaya masa da abincinki, maganinki, tufafinki, komai yana kansa haki gama idda. Kuma ciki da ita. In kin gama idda kuma za a yi cinikin shayarwa. Eh man haka Allah ya faɗa ba? Me ayar? Ba ita ba. Ba walida ce bace. Ba ita bace. Ba ita bace. Allah yake cewa su yi yarjejina bil ma'ruf. La tudar ba waddan bace. Ah, ai da Allah yake
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن.
Yawwa, wa yakunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahunna. Fa in ada'a lakum fa atuhunna ujurahunna wa atamiru bainahum bima'ruf. Da haka Allah ya ce nace kuma kin gama kin haihu. Yanzu ɗawainiyar cikin zai dinga ɗawainiyar cikin komai da komai, tafiyan ki awo, ɗan kayan makulashi da zaki na ci, nace ki ɗan ƙirƙiro wasu abubuwa ma haka. In kin je likita ki ci asibiti likita me za mace za ta dinga ce ɗan ƙara mata jini hakan nan, musamman matar da ba ta samun kulawan miji. Wani abubuwa ta dinga ɗan ci haka, likita dinga ɗan rubuto kayan daɗi hakan nan, in yanzu sai ki bashi takarda. In an gama kuma lissafin ya za a ciyar da yaro. Shikenan miji ya koma falo tana ɗaki. Suna zaune rannan sai uzuri ya taso miji. Tana bacci da daddare sai miji ya lallaɓo. Da miji ya lallaɓo Yayi abin da zai iya yi. Ya koma falo ya kwanta. Daga nan Allah ya waye da safe sai ta ce malam kaji kajin da haka nake a to sai kice ba ki kuɗin ce ba ne ai. Ta ce ban gane nace ya maida ki ai. In ba ya maida ki ba a sunan me ya je mu'amala da ke? Ta ce good malam. Eh fa ya maida nace haba tun yaushe. Da kuma sai ya shigo ya tori kumbura. Ce to aka kuɗin ce fa ne ban gane ce a ai mun koma aure ai sai dan kuma sakin zaka saki. Ya ce to yanzu zo ki zauna ki ci. Ya ji ja mata kunne shi kenan yanzu aka koma aka zaman aure. To kaga hikimar da Allah ya ce a zauna a gida ta yi idda, yanzu idda ba zaman ba yayi rana ba. In yanzu tana gidan iyayenta sun sa mata wani kaca, an mata kulle ba maga an ƙwace wayarta an yi waye an yi waye, da yaya wannan damar za ta samu? Ai duk abin da kaga Allah ya tsara kar ka yadda ka tsallake shi. Wallahi lazim ka tsallake ka shiga uku, za ka ga ba daidai ba a rayuwarka. Da haka yanzu kai tunda ɗakin ku ɗaya, kai sai ka fita ka bar mata ɗakin, in dai ba za ka yi haƙuri ka maida ta ba. Ka fita ka bar mata ɗakin sai ka nemi shagon haya a unguwarku sai ka fara kwana. Ko ka da masallaci isa ku ne kuna wani maganin sauro. Eh mana to ai baka da tunda baka da ɗaki, in kuma za ka je kwana ɗakin tare, malikiya suna ganin in ka saki mace tana idda, in ka kuskura ka shiga ɗakin ta labule a saki to ka maida ta. Kana eh mana kana shigowa ɗakin, in dai ka shigo ɗakin labule a sake yake, kana shiga sai ka fito, to ciniki ya riga ya faɗa. Kana ka maida ta. Duk da su shafiya suka ce a kimanta lokacin da ake ganin wani abu zai iya faru. Shi kenan ciniki ya riga ya faɗa. To amma Allah ya daidaita. Idan wanda ya wannan tambaya yana nan dan Allah mun tashi ya haƙuri ya same ni. Da Allah in har yana nan, in dai kai sakin kana nan da Allah mun tashi ka to kai haƙuri mu haɗu. Da Allah ku yi haƙuri, ba ma san saki. Wallahi alazim. Idan nace ba ma so din har Allah shaida ne ba ma so. Kullum so muke aure ya gyaru ba ya lalace ba. Zaka tausaya matan da ba su da aure. Wallahi alazim ya samu taki. Ina jin kunyan mu haɗu a nan. Akwai wani caja da bai da kyau. Wani caja ne bai da kyau. Akwai cajan da bai da kyau.
Ka duba wayanka a
Wani na ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah shiga gafarta malam, tambaya na shine me matsayin jisatul istiraha a cikin sallah? Sunna ce mustahabbiya. Sunna ce mustahabbiya. Annabi hadisin ta ya inganta ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakanin raka'a ta 1 zuwa ta 2 da kuma raka'a ta 3 zuwa raka'a ta 4. Da haka idan kana buƙatar lada na san sunna mustahabbi zaka yi, wanda kuma bai buƙata shikenan ba dole ba ne. Sannan akwai ta ƙa'ida take kanta, malamai suka ce idan limamin ka yana yi shin dole sai ka yi? Ba dole ba ne, saboda abin da manzo Allah ya ce namazul Imamu li tamma bihi, abubuwan rukunai gabobi na farilla ne dole. Amma idan baka da ra'ayin yi, idan limamin ka yana yi kai baka ra'ayin yi ba dole ba ne sai ka yi. Kuma idan limamin ka baya yi zaka iya yi. An gane? Saboda dama gabobi na farilla ne manzo Allah ya ce namazul Imamu li tamma bihi. Da haka sunna ce mustahabbiya, idan ka yi ka ga za ka yi. Uthaymeen da wata fahimta kan wannan masalar kamar da yake cikin sharhin Muwatta Malik juzu'i na farko, yake cewa shi yana ganin sunna ce mustahabbiya amma ga mutum kafin yayi ya bari sai ya girma, sai ya tsufa, shine yake da buƙatar ta. To amma Albani da Ibn Baz da sauran malamai su Fauzan da wasu malaman suka ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓance ta da cewa sai ka tsufa ba. Da haka sunna ce mustahabbiya, idan ka so zaka in ka so kuma ka iya bari. A tambaya na biyu shine malam, na garan juma'a idan Imam yana addu'a wayansu suna ɗaga hannu sama, shin malam ya inganta? Ba daidai ba ne. A addu'an juma'a ba a ɗaga hannu, ba daidai ba ne. Addu'an juma'a in har za a ɗaga to limami ne kaɗai zai ɗaga hannu, shi ma ba hannu haka yatsa zai ɗaga. Haka manzon Allah yake yi. Akwai lokacin da Abdullahi dan Abbas ko wani sakame da Muawiya yana huɗubar juma'a, yana addu'a a ƙarshe sai ya ɗaga hannu haka sama, sai ce wa'annan hannayen tir da su. Ya ce manzon Allah yana addu'a baya ɗaga hannaye, yatsansa ƙwaya ɗaya yake ɗaga addu'a da shi. Da haka ba a ɗaga hannaye. Kai kuma mamu, Ibn Baz ya ce in limami na addu'a ba za ka dinga cewa amin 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 bai ce a ina za ka yi ce a zuciyarka za ka yi, saboda in ana kuɗuba ba a magana. Manta kan samu addu'an da zan yi yayin na shiga jarrabawa. Kai karatu farko tukuna kafin kai addu'a. In kai izawaka sai kai iza kafa. Kada ka ce kawai zan baka addu'a shikenan ba za ka yi karatu ba, kuma sai ka shiga jarrabawa kai tsammanin kawai Allah kwararo maka formulas a kanka. A'a kai haba, sunnar Allah ba haka take ba. Ka yi karatu sai ka nemi agajin Allah. Eh, man jadda wajida. Idan kai karatu sosai sai kai Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta ja'al hazana idha shi'ta sahlan. Allah sai sauƙaƙa maka. An gane?
Wasu malamai suna cewa kayan waje Allah min bayna aidihim saddan min khalfihim saddan fa aga shaynahum, Allah ya rufe idan invigilator fa hum la yusuna, ba zai ganka ba. Da kai karatu dan uwa, idan kai karatu ka ga dai arna dai ai ba Allah suke roƙo ba, kuma za ka samu na arna ko addu'a baya yi, amma sai ya shiga jaraba ya ci saboda yayi karatu. Kai musulmi kar ka yaudar da cewa a kai ai akwai addu'a, ai akwai addu'a, ai za mu fara jam, za mu fara akwai addu'a. Kai karatu tukunna, in kai karatu sannan sai ka roƙi Allah. Ya matsayin kabilanci a musulunci in ya kai zuwa ga abubuwan da suka keta?